To madalla, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla. To bash.
To ni bari in yi hisabi akan abubuwa guda uku da kika faɗa.
Pattern has been set.
Kwarai da gaske. Kowa ya sani Trump tun sanda yana yaƙi neman zaɓe, EU countries ɗin sun sani bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen fayyace manufofin Amurka don ya zama shugaba. Ba wani sabon abu bane ba. Ya faɗa ya ce matuƙar ya hau shugabanci karo na biyu, magana ta'adi da hidimar gurshen da Amerika take a Ukraine ya ƙare. Kuma masana strategic affairs wanda suka san harkokin sanin makama sun yarda da Trump cewa yaƙi ne da Biden ya ƙirƙira don biyan buƙatar kanshi, ya masa kwalliya da nuna wa Amerikawa da sauran ƙasashe na duniya cewa don buƙatar Amurka yake yin shi. Masu rakiya EU ɗin kuma sun ba Amerika ne a lokacin Biden da tunanin cewa yaƙin ba zai yi ɗuli ya kai matsayin shekarun nan guda 3 aka yi ana fafata. Abu ne wanda suka ci alwashin ba zai ɗau lokaci ba, duk da dai masana da yawa sun yi ittifaƙin cewa abu ne da zai iya ɗaukar lokaci saboda duba abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Su ce ma sun jahilci manufofin Trump wani abu ne na yaudarar kai da kai, domin ya faɗa ya nanata a lokuta da yawa lokacin da yake yaƙi neman zaɓe, a muhawara da yi a lokacin da ya fafata da abokiyar muhawararsa Kamala Harris, duk irin wannan abubuwan sai da suka fito suka bayyana. Kuma su ma EU ɗin ba sun yi bane don wani abu, dama tunanin da suke sun kalli yanayin tsarin goyon bayan yaƙe-yaƙe da in ƙasa mai ƙarfi mai arziki irin su Ukraine ɗin sun durƙusa, dole za a yi batun maganar abin nan da ake kira post-war reconstruction, wato wani tsarin gina ƙasa bayan yaƙi. Manya-manyan kamfanonin ƙasashen su za su zo su zama cikin bidders wanda za su yi tayin yadda za a ba su kwangilar gine-ginen sake gina ƙasa. To karyewar wannan expectation ɗin da abin da suka yi tsammani da kuma ƙirga asarar da suke kallo za su iya yi duba da irin kuɗaɗen da suka durmiya suka kashe, yasa yanzu suke ganin cewa akwai lama a cikin tafiyar Trump. Sai abu na biyu, manufar Trump akan Isra'ila. Masana sun sake ittifaƙin cewa ai kada duniya ta yi tsammani manufofin Biden da manufofin Trump da manufofin kowane ne shugaban Amerika ba zai canja ba ta wajen baiwa ƙasar Isra'ila gata akan 'yan Palestine, tunda abu ne wanda ya samo asali shekaru 76 suka wuce. Abinda shekara 76 bata canja shi ba, halin da ake ciki a yanzu ba zai iya canja ba. Manufofin shugabannin na Amerika ba su canja ba.
Mita 93.
Saboda haka tunda abin haka yake, duk wani abu da za a yi wanda Trump zai yi, kada duniya ta yi tsammanin zai yi wa 'yan Falasɗini gata, 'yan ƙasar Bani Isra'ila a gansu a rana. Kada duniya ta taɓa wannan tunani saboda girman ƙawancen Isra'ila da Amurka. Abu na uku kuma shine maganar bambanci da rashin jituwa ta fuskar cinikayya da yake faruwa tsakanin China da Amurka. China idan aka dubi tsarin ta, dama ta shigo ta ƙofa biyu ne, saboda ƙasa ce wadda dama take ƙasa guda ɗaya, tsari guda biyu. A tsari na aƙidar gurguzu, China bata canja ba, tana nan tun daga lokacin da aka yi wannan juyin juya hali na al'ada wanda Mao Zedong ko Mao Zedong ko Mao Zedong yadda ake kiransa, wanda ya ƙirƙira, wanda tun daga 1949 zuwa yanzu abu ne wanda ba a taɓa canja shi ba. Ta kasance akan doron aƙidar gurguzu, amma kuma ta fuskar harkokin tattalin arzikin ƙasa ta zamanto tana bin tsari irin jari hujja, shine ake ce mata one country two system, kamar yadda wani masani Mackinder yake faɗa. To idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa ta taɓurzar da ke faruwa tsakanin Amurka da China abu ne wanda yake fayyacecce, saboda Amerika a ƙarƙashin Donald Trump tana ƙoƙari ta shigo da tsarin yi wa kamfanonin Amerika gata da ba da waivers na wasu abubuwa da suke nuna ɗagi ga kamfanonin Amurka da suke hulɗa da kamfanonin ƙasar China. Wannan shine ake cewa protectionism in trade. Wani tsari ne na kariya ga kamfanonin Amurka su samu ɗagi ko ta goma shi fiye da irin kariya da ɗagi da kamfanonin China za su samu, wanda kuma su hukuntan China za su ce ba su yadda ba. Wannan shi ya kawo confrontation tsakani na rigima tsakanin China da Amurka din. Saboda haka kuma duk yana cikin kunshin manufofin da suke dunkule akan aniya da alƙiblar gwamnatin Amurka a ƙarƙashin Donald Trump, saboda blueprint ɗinsa.
Amma akwai abu ɗaya. Abu ɗaya daga cikin waɗannan salo-salo na shi Donald Trump shine, na farko, an san shi a matsayin mutum ne wanda yake mai magana ɗaya.
Kwarai da gaske.
Magana ɗayar wadda Ike ƙoƙarin fitar da gaskiya da gaskiya iya gaskiyarsa a cikinta.
A tunanin shi.
To amma kuma tsare-tsare da ike bujirowa da su wani lokacin ba a ganin su si karko. They are somewhat of America. Na ɗan wani taƙin lokaci ne sai a ga sun sauya. Misali, in ka ɗauki yadda i ɗauki matsaya akan China, kamar inda ka ce idan ya zo lokaci guda ɗaya kawai za a datse alaƙa ce da China. Amurka za ta datse alaƙa da China. To amma kuma misali ko da ba zai yi ba ɗin.
Yana da wahala.
Amma kuma sai aka ga cewar da zarar ya ciza shi aka hura masa daga ɗaya ɓangaren sai a ga ya dawo daidai.
To ai dama abin da yake faruwa, cimma manufofin bukatu na ƙasashe na duniya ta fuskar kulla alaka ba abu ba ne ke ɗorewa akan baka guda ɗaya. Yakan canja lokuta da lokuta. Idan dynamics ɗin yanayin ya canja, to sai a ga tsarin shi ma ya canja. Wato tsarin idan kiɗa ya canja,
rawa ma sai ta canja. Akan wannan sai mutane suke tambayar cewar to kenan za a ga canzawarsa tun da yanzu misali bukatarsa tana gab da biya akan Ukraine. Tunda ai da kukansa shine cewar Amurka ta je ta yi hidima, ta ba da gudunmuwa, amma ƙarshe wasan zai tashi ita bata tsira da komai ba. To an sake sabunta yarjejeniyar da Amurka za ta ci moro. To tunda Amurka za ta ci moro, za a ga ya sako daga kan bakansa kenan a komawa bawa Ukraine gudunmuwa.
Abin da yake faruwa ba koma ba Ukraine gudunmuwa za a yi ba. Shi a nasa tunanin matakan da ya ɗauka na ganin ya dawo da kimar Amurka da tagomashinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, in har suka tabbata haka ɗin ne, idan ba wani yanayi ba ne ya zo wanda yake ganin cewa duk wani yanayi wanda zai kauce wa faɗawa 'yar gidan jiya a baya zai guje shi a gwamnatin shi, ba abin da zai ɗauko, wato duk wani yanayi wanda zai maida shi baya, irin bayan su Biden, baya irin ta su Biden ɗin, to ba zai da ya koma ba.
irin baya baya dai, To sai kuma
yanzu kamar kashe wannan maganar USAID ɗin da yake wajen ya ce ya dakatar da ayyukan USAID, an kori ma'aikata,
an yi rufe ofisoshi.
Wannan dole ne ya dogara ko ya ta'allaka da dalilin kafa USAID ɗin da irin waɗannan kamfano, waɗannan hukumomin tun daga lokacin da aka kafa su. Zai fito da nasa manhaja da shi yake ganin gwamnatinsa za ta cimma burinta. In wani kamar mari Biden idan kai tsaye je ya mari abokin gabansa kai tsaye gaba da gaba, to sai Trump yake gani shi kuma akwai dabarar da zai iya bi ya samu galaba akan abokin gabansa. Amma yanayin da za a koma da Biden da shi Trump zai dinga kashe kuɗin Amurka a lokacin da Amerika take neman kawo kanta ɗauki, saboda economic war ake yi, ba ideological war ake ba, ba yaƙin aƙida ake ba, yaƙi ne na gudun ya da kanan wani ta fuskar makoma tattalin arzikin ƙasa. Duk abin da zai zo lalata masa
tafiyarsa, A ƙarshe, tunda abin haka yake a ciza a hura, ya ce za a mai da zirin Gaza wani sansani na ɗan shaƙatawa da sararawa haka.
to ba zai koma kan shi ba.
To amma kuma tattaunawar da aka yi da sarkin Jordan, tattaunawar da ya yi da sarkin Jordan da kuma LCC a wayar salula gabanin wancan taro da suka ruga su ƙasashen Larabawa suka yi, ya kusan nuna cewar wani abu ka iya canjawa. Shi yasa ake ganin ɗan sauyin da yake faruwa. Kuma yanzu ita Amurka idan ta sasanta da ƙasashen Larabawa, aniyarta za ta fasa kenan.
A'a, ai su ba sasantawa Amerika take nema da ƙasashen Larabawa.
To ba a ike yi lokacin da ya faɗa ice za a mai da zirin Gaza ya zama wani guri na ɗan sararawa, za su karɓa, za su gina, ɗan yi wasu 'yan gine-gine.
Ba a bace ba mokin yake ba, ba a yake ba. In da shi a tunani irin na Trump da bukatarsa, in hakan za ta yi, ba wuri yake ba.
A matsayinsa na realtor.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mai hada-hada gidaje da filaye.
Eh, haka ne, kamar dillali ne. Da gaske yake, ba wai ba a yake ba. In hakan ta tabbata, abin da Trump ɗin yake so kenan. Kuma saboda su 'yan Falasɗini da waɗanda suke da sympathy na wajen taya su tausayi ko takaici, sun san matuƙar aka bari tsarin da Trump ya bullo da shi a Gaza ya tabbata, sanya ban kwana da gurin kenan.
Mita 93.1 masu sauraro, iyakata kenan a cikin shirin mu tattauna na yau.
Ai mana afuwa, ba za mu samu damar Zuwa ga masu sauraro ba sai gobe.
zuwa ga masu sauraro.
Gobe ta ku ce in Allah ya In Allah ya Insha Allah.
Gobe ta su ce mako? Eh, saboda daga ita sai bayan azumi. Na ƙwarai da gaske, na ga saƙon Alhaji Uba Dan Baye Ajingi, na ga saƙon Sashira Ali Musa, na ga saƙon Hajiya Gacin Bafa Garko, yaya ta masoyar wannan shiri, na ga saƙon mu na 'yan majalisar mu na 'yan mukulli, muna godiya. Na ga mutanen mu na garejin man da bakaniki, yanzu mun ba su 'yanci su ɗau su fanin su, ai mu muke riƙe su awa ɗaya da wani abu sai mun gama namu hidima, saboda sanda suke shirin mu tattauna.
Madalla.
Ina godiya ga Alhaji Abubakar Mimai da ke Na'ibawa. Na ga saƙon controller Ado Inuwa, wanda shine controller na gidan gyaran hali na nan jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske da suke bibiyar mu, suke ba mu ƙarfin gwiwa. Na ga saƙon Alhaji Yakubu Kode, na ga saƙon Abdul Bakaniki, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Baba Banki da yake Jaiz Bank, da kuma sako da duk yanzu ba mu da lokacin da za mu iya bayyana sunayensu.
Ya shigo.
Eh, ya shigo. Na ga mutanen su a Alamin Chemist da ke Ƙofar Ruwa, mun ga saƙonsu, da su Sahalu da nan suke Ƙofar Ruwa, sai Jamila da Amina Yankaba. Da wannan kuma nake cewa sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe daidai wannan lokaci. Bisalam.
Ma'asala masu sauraro, mun baku da AA Chiko.